Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. To kamar inda mafi yawanci mutane ba su san tsarin tauhidi ba, shi kuma tsarin Allah daban yake. Kar ka ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala irinka, ba wani abu mai siffa irin ta Allah a sama ko a ƙasa, a fili ko a ɓoye. In mun duba za mu ga cewa masu tambaya akan cewa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam an masa ko sammu kaza kaza da sauransu, to ai wannan wani abu ne daban. An wannan abun ya faru ne don mu al'umma Annabi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ɗan yi bayanin a taƙaice kan koma cikin karatun da muke. Annabi alaihi salatu wassalam ya bar Makka ya dawo Madina. Da ya tare a Madina, Yahudan Banu Quraiza, Yahudan Banu Nadiri, Yahudan Banu Qainiqa'a, Yahudan Haibara, Yahudan Najarana, wayannan gaba ɗaya suka yi gungu-gungu, suka haɗu da munafukan Larabawa na Madina da munafukan Larabawa na Makka. Suka ce to kun ga yadda ya ɓata Makka, ya cusa mata la ilaha illallahu da wasu ƙauyuka na Makka da tsakiyar birnin Makka, to nan ma ya sariba Madina tun da izo. Muna tabbatar kun ga kowane gida ya rikide ana faɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To wannan abun da izo da shi fa kowa sai ya karɓa. Kuma kun ga annabi ne mai girma, annabi ne mai daraja, annabi ne mai tsada a wajen Allahu. Ba wanda zai dafa manzan Allah ya samu matsala a wajen Allah. A'a, in ka riƙe annabi ka samu duniya, in ka riƙe annabi ka samu lahira. Annabi shi arziki ne, arziki ne ga kowa. Saboda haka wannan ta sa Yahudan isu isu suke wannan labarin, sun yadda annabi mai daraja ne, sun yadda mai albarka ne, sun yadda mai arziki ne. Wane ne? Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sai suka ce to ya kuke ganin za a yi? Suka tafi can gidan shawararsu, suka je gidan Ibn Garwana, suka ce to ya kuke ganin za a yi? Wasu suka ce ai abin da ya kamata a yi kawai tawaye za a ce a yi masa. Aka ce a'a, Madina ta karɓe shi, ba tawaye. Ka ce to abin da za a yi, a yi masa mu, a yi masa sihiri, a yi masa tsafi, a haukata shi, ya kasa wa'azi, a kwantar da shi. La ilaha illallah. Kaji ba? Daga annabi ya zo ya ce a zo a bi Allah ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu abadan, biyadihi alkhairu wa ilayhi almasiru wa huwa ala kulli shay'in qadirun, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To akan wannan aka ce wai ai wa annabi wancan abun. Aka haɗa kai kuma da waɗanda suke, in na ce ma munafukan Larabawa, wanda suka karɓi musulunci amma bai je cikinsu ba, iya harshe ne kawai, an gane? To wannan su suka haɗa aka ce to ya za a yi? Sai aka ce kai Lubairu bin Harisata, kai kadai mun yarda da kai, kai mai sanmu ne, kai mai asiri ne, kai mai tsafi ne, kai mai sihiri ne, ya kake ganin za a yi? Lubairu bin Harisa ya ce eh, za a iya yi, amma gaskiya abu mai wahala ɗaya tak, a samo silin gashin jikin annabi. To kaji, sai aka ce to ai wa zai wannan? Wa'annan Yahudawan duk idan mun je can ya gane mu. Kai Lubairu bin Harisata, kai ka iya magana, kake da fusaha, ka je gunsa. Ya tashi ya tafi fadar manzo Allah, ya je inuna zai karɓa addinin musulunci. Annabi ya fito ya faɗi gaban annabi. Ka ji bayan da ake munafunci. Ya karɓa addini a hannun annabi, ya zauna a gaban annabi, kai sai da ta kai in annabi zai sa takalmi, Lubairu ibn Harisa sai ya ɗau takalmi ijuya annabi. Ka ji karatun nan. Har ta kai annabi in zai taje kai sai ya Rasulallah, ya Rasulallah, sai ya karɓi wannan matajin, irin antukuriyar nan ce ta katako, sai ya karɓa ya taje wa annabi. Sai da ya samu shekara 3 yana hidima ga annabi, amma fa ba dan Allah ba, ba dan ƙaunar annabin ba, a'a kawai dan isamo silin gashin annabi. Shi kuma annabi baya taje kai gashi ya fita, amma duka dan Allah i nuna mana wasu abubuwa, kada kai ai ma abu dan uwana musulmi.
Ka gane? Ka ce kai abu zai ci ka ba, a'a, Allah yana da wani tsari ɗaya. Sai a roƙi Allah, kana bin Allah, kana girmama shi, a roƙi Allah kan ka cutu, Allah ya amsa. Amma wanda ima wannan abu ya sani za a biya ma buƙata a nan duniya, a gaban Allah ma za a biya ma wannan buƙatar. Kaga an bala'i ne ya san zai shiga bala'i. To haka ne ai. To ka ji dalili. Saboda haka wannan ta sa kawai shekara 3 fa, ka duba shekara 3. Sannan ya taje annabi gashi ya ajiye a ɗaya ma, sai annabi ɗauki matajin da kansa sai ya ɗan yi haka da shi. Sai wani gashi sili ɗaya sai ya biyo jikin hannun annabi sai ya lakafe jikin wannan antukuriya, sai annabi ya ajiye shi ɗaya. Lubairu bin Harisa sai ya gan shi. Annabi ya shiga gida sai ya ɗauki wannan gashi inan naɗe shi a wannan ɗan yatsan nasa, ɗan ƙaramin wannan ɗan yatsan binsari, ya riƙe shaka sai ya fita daga gidan. Ije tara sai ce to yau shekara 3 ina hidima, sai yau na samu silin gashin nan guda ɗaya. Kai wannan mutum gashinsa baya fita, kai ba irin mutane ba ne da kansa ba, kana kallo ka shiga wuta. Allah gafarta malam. Sai ya ce to yanzu na samo abin da za a yi masa mu, dama wannan gayan shine mai wahala, ku samo min tsirkiya wacce aka taɓe za a harbi wani kwari da baka, sai bakan ya karye kal, to tsinkiyar zaren shi nake so a bani. Wani ce ina da ita, ije ya ɗauko. Sai ce sannan a samun zamarƙe, aka samo masa. Ya ce a fere shi a yanka shi 11, aka yanka 11. Ya ce a samo masa ƙayar aduwa 11 aka samo. Ku sabon allura 11 aka samo. Ya ce a samo gaɓar kara, karan na alkama, an gane, gaba 11 aka samo. Ya ce a samo masa auduga kaɗaɗɗiya amma makaho ne ya kaɗa ta, aka samo masa wannan makaho ya kaɗa, an gane. Sannan ce a samo masa jakkoya, aka samo jakkoya. Sannan ce a samo masa ‘yan mata guda 11, wannan namiji bai taɓa taɓa su ba, an gane, kuma ba su taɓa al'ada ba, ko al'ada ba su yi ba. Aka tara masu su 11, aka wannan kaya aka zube masa. Sai ce a je shara a ɗauko tsumma baƙi, aka ɗauko. Sai fidda surkulle guda 11. Surkullen ne kawai ba zan gaya ma ba, komai ina da shi, na san shi, algafarta mala. Amma abin da ya sa ba zan faɗa ba saboda imani yanzu yayi kaɗan. Sai mutum ya je ya aikata mummunan aiki kuma kana da kamasho. Man dalla alal khairin ka fa'ilihi, wanda ya shirya akan wani alheri kamar ya aka tashi ne. Haka wa man dalla alal sharri ka fa'ilihi, wanda ya shirya da aikin sharri to ya aikata shi ne. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Duk abin da za a yi wa ɗan uwa musulmi ya cutu, Allah ka raba mu da shi. An gane ko? Ya samo waɗannan kaya ya haɗa su gu ɗaya, sai ya ce a rufe gida. Aka rufe gida, ya zaunar da 'yan matan nan 11, nan 5, nan 6. Sai ba su wata kalma ta surkulle, ce ku yi ta tofa. Suna tofa, suna sa auduga, suna sa a farji, suna ciro ta. Ai san mu sihiri, tsafi, ai bala'i ne. Shi yasa dama in musulmi ya fa ya zama kafiri, in musulmi yayi ya zama mushriki, ba kyau ai. Wannan bayanin ma kawai ina ne dan masu tambaya da suke cewa kaza kaza, dan wayar da su akan shi Allah tsarinsa. In ka roƙe shi akan abu zai biya maka, amma ka sani kai tanadi. Ya baka a nan na sharri ne, to yana can a lahira ya aje ma, sai ka zo ci to ga sharrin nan da ka nema a bayas gashi. An gane ai. Saboda haka iyanka wannan zamarƙe guda 11, iyanka fafi guda 11, ga ƙai aduwa 11, ga allura 11, ga kaɗaɗɗiyar auduga, ga jakkoya, an gane. To sai ya ɗauko wannan fafi ɗin da wannan zamarƙen, dama kamar gaɓa kara suke, ga gaɓa kara ta alkama 11. In yi karanta sulkullen sai ya mace, in ta karanta ita kuma sai ta tofa, sai ta sa a farji, sai ta ciro, sai ta bashi, sai ya ɗauki wannan ƙayar addu'a, an gane, sai ya soka, ya ɗauko allura ya soka, sai da ya ɗan mutum mutumi da wannan audugar sai masa gashi, an gane, ya sa ma aka, ya yi gashin baki, ya mar duk komai da komai ya masa. Subhanallahi, ma'azallah, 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 ma'azallah. Sai ya ce wannan ɗan mutum mutumi annabi ne. To kaji yanda Ya ɗauko jakoyin nan ya zuzzuba ma imai da shi ja ya ɗan mutum mutumi. To sai ya ce to an gama aiki. Sai ya lankwasa shaka, sai ya ce da ɗaya sa a farji ta sa, sai ya ɗauko tsumman nan na shara, tsumman nan na shara fa ala gafarta mala, sai ya sa ya shimfiɗa shaka, sai ya kama hannun ƙal, sai ya ce ya karya hannun wane ba zai iya komai ba, sai ya ɗora akan wannan tsumman. Haka ya kakkarye su gaba 11, 11 ɗaya ɗin nan gaba ɗaya. Sannan ya haɗa da wannan ƙayar aduwa, ya haɗa da allura 11, ya nannaɗe tam, ya ɗauko wannan tsirkiya wacce aka je ja a wajen yaƙi ta karye, ya naɗe ta, ya ɗaure ta. Da ya sake ta sai ta rinka kukan jinjiri, nya nya nya, kukan jinjiri ba ka san bala'i kai bala'i. Sai ya tara su, to an gama aiki. Ice ina tabbatar muku ba zai taɓa sati ɗaya ba, ya matsa kwana 10, ku je gidansa za ku tarar. Wai annabi fa an bai haukace ba to ba zai iya ma wa'azi ba, ko ba zai iya zama ba, ba zai iya tashi ba, kai ba zai ma kai wata ɗaya ba zai rasu. To ba Allah ne ke kashewa ba, ba shi ke rayawa ba, shi ya kare Annabi Muhammadu. Shi sa kake ganin da yawa mutane malam ba su san manzo Allah ba alaihi salatu wassalam. Wannan abun an nuna mana ne dan mu akai. Kai karka ce ba za a yi ma, waye kai, waye kai, za a iya maka komai. Saboda haka wannan ta sa sai ce a je rijiyar Ibn Garwana na Madina, sai ce a je nan a sata. Idan aka sata, ɗauki dutse mai nauyi a danne ta, a ɗauko ƙaton dutse a ware mutum 3,000 su murgino su ɗora a kan rijiyar don kan wasu ma zo su ture. Ya ce an gama da maganas. Aka je aka sa, na rantse da Allah aljanin cikin rijiyar ma fita suka yi saboda bala'i. Ruwan rijiyar i kauri i kore shar, ya zama kamar lalle ka kwaɓa shi amma katab katab haka ruwan yayi. Akwai Yahuda guda biyu leƙa suka yi, ɗayan da ya shaƙa a nan ya ƙandare mutu. Su biyu take a nan suka mutu. Sai aka bai rijiyar alawus haka, aka ba ta dama, aka ware mutane mayaƙa, aka ce su gadi rijiyar ma ga mai taɓa ta. Annaba ana Nana ne wata ɗaya, ya wata biyu, a na uku sai idan ya ci abinci sai ya ji abinci yana ɗan zartsi ko yana ɗan ɗaci ɗaci. An gane? Da tafiya ce tafiya, an aka yi sallah sai annabi ce ku tashi a yi sallah. Amma ba wanda i gane daga shi sai Allahnsa. Shi ko bai taɓa kawo wani ɗan adam ne a duniya ya masa sammu ba. Abin da yake kawowa, Annabi Ibrahim ya yi rashin lafiya, Annabi Musa ya yi rashin lafiya, Annabi Isa ya yi rashin lafiya, an gane, Annabi Nuhu ya yi rashin lafiya, Annabi Zakariya ya yi rashin lafiya, Annabi Yahaya ya yi rashin lafiya, Annabi Dawuda ya yi rashin lafiya, ɗansa Annabi Suleiman ya yi rashin lafiya, Annabi Ayuba ya yi rashin lafiya. Sai ga shi ma bawan Allah ne, Allah ya ɗora man rashin lafiya, Allah yana da iko ya ɗora kowa rashin lafiya. An gane? Shi ma sai ga irin cutar nan da annaba suke yi, shi ma ita ce kamar zazzaɓi zazzaɓi haka. Saboda haka in annaba aka yi sallah sai ce ta yi sallah, sai sahabbai suke ya Rasulullah ai an yi sallah. An gane ai. To ta nan wasu daga ciki sai a gane wani abu, sai da annabi ya shekara 3 a wannan halin, ba wanda ya taɓa sani a duniya, shi kaɗai ne isan abin da yake ji. Su kuma waɗannan Yahuda sai suke ganin abu bai ci annabi ba. To Allah ya kare shi, wuqayatul lahi ta shiga jikin manzon Allah, kiyayewa Allah, tsarin Allah ta shiga jikin annabi. Sun ce kwana 7 zuwa kwana 10 zai haukaci, wata 1 ko 2 zai mutu. To gashi daram, kuma kullum inda yake a mulmule, a ƙoshi, kyakkyawa, madaidaici, mai sura, ɗan ɗasheshe. Haka annabi Muhammad yake, bai canja ba a sufarsa, a jikinsa ne kawai yake jin wani abu. Shekara 3 ta annabi da azahar ya kashin gida haka, sai ga mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam, sai ga Mika'ilu alayhi salatu wassalam. Jibrilu ya zo daidai fiskar annabi ya tsaya, Mika'ilu ya zo daidai kafar annabi ya tsaya. Ana so a sanar da annabi. Sai Jibrilu ce Mika'ilu, ya ce na'am, wannan shugaban bayan Allah, shugaban annabawan Allah, shugaban jagoran halitta Allah gaba ɗaya, me ya same shi ne? Sai ce ai san mu aka yi mar. Jibril ce san mu aka yi mar? Ce eh. Me waye masa? Sai ce Lubairu ibn Harisata. An gane ai. Da me ya masa? Sai ce ai ya haɗa da fafi da zamarƙe sha ɗaiɗai, karan alkama gaba 11, ƙaya aduwa 11, allura 11, tsirkiya wacce aka je jagun yaƙi da ita, da auduga da tsumma na juji, an gane ai, da jakkoya, wayannan ya haɗa, sannan kuma da abubuwa na najasa, shine kamar cikin farjin mace. Su ya haɗa ya a ina saka? Sai ce rije ibn Garwana ta tsakiyar Madina, nan aka je aka sa ta daga baya. Sai ce shikenan, Mika'il na gode, Jibril ce ni ma na gode. Sai annabi ya farka, dama tsakanin bacci da ido biyu. An gane? To sannan annabi ya san wani ɗan adam ne a duniya ya ƙulla masa sammu, kuma Allahnsa i karɓa dan mu al'umma annabi Muhammadu. Mu tsaya mu nutsu, duk inda ya kai da kirki, duk inda ya kai da martaba daraja, ba kai takalmin manzan Allah ba. To yau an masa don me? Dan mu ɗau wa'azi. Karkarin a ganin kai kaza ne, kai ka a'a, ba haka ba ne. Kai roki Allah ya sa ka zauna lafiya, ka gama lafiya, tsaya iya nan. La'asar tana yi sai ga Jibrilu alayhi salatu wassalam, sai ya saukar da suran nan guda biyu, wanda wasu malaman ma suke cewa wannan surori guda biyu wai ba na Qur'ani ba ne, kawai an aiko da annabi ne dan a warkar da shi. Kaji ba? Ka san sha'anin mutane, kowa da irinsa. Jibrilu zo ce ya Rasulullah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allahu yana son ka, Allah ya yarda da kai, Allah ya baka damar maki. Allah subhanahu wata'ala ya ce an yi wannan ne don ya kama wasu munafukan Larabawa da munafukan Yahudawa, an gane, da kafiran Larabawa da kafiran Yahudawa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya wannan saboda al'ummarka ta kula. Kaji ba? Kaga kenan mu an mana gata ne, amma Allah ya ce a je a ɗauko rijiyar nan tana cikin, a ɗauko kai layan nan tana cikin wato rijiyar Ibn Garwana. Manzo Allah ya taya cikin murna, ina Aliyu dan Abu Dalibi? Aka ce ice a nemo mun Aliyu, ka san Aliyu. Sai ga sai dai Ali zo gaban Annabi, ya Rasulullah. Yace Aliyu ce na'am. Zaka je ka san rijiya ta Ibn Garwana? Yace ya Nabi Allah na santa, na shige ma na ga jama'a sun cinciro gunta. Yace gadinta ake. Aliyu zan ma addu'a. Matso Ali ya matso. Annabi ikalli sai dai Ali, la ilaha illallah. Ka ji ba mai tsarkin baki, bakin da bai taba saban Allah ba, bai taba faɗa sharri ba sai alkhairi, bakin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Yace Aliyu zaka je, Allah ga Ali nan ka tsara gabansa, Allah ga Aliyu nan ka tsara bayansa, Allah ga Aliyu nan ka tsare ma dama, Allah ga Aliyu nan ka tsare ma hagu, Allah ga Aliyu nan ka tsara kafarsa, Allah ga Ali nan tsare mun kansa, yanda ya tafi lafiya Allah a damun da shi lafiya. Wani abu zai taɓa Ali? Kai Ali fa gani ke shi ko duniya ta taru wallahi sai ya ishe ta. To ai annabi ya wata irin addu'a da bai taɓa wani irin ta ba. Duk addu'an nan ba Allah gafarta malam. Yace ka idan ka, sai dai Ali haka da ido. Annabi ya ɗauki danshin bakin nan nasa mai tsarki, igwala idan Ali itofa, igwala wannan itofa. Yace Allah ya nuna ma abin da zai nuna ma. Tun daga nan sai dai Ali in yi haka fa shi ma sai sama ta rinka tsagewa. Danshin bakin Annabi Muhammad ya shiga jikinsa. Da ya tafi sai dai Ali kawai sai ga aljaniya tsuguna a bakin kwata. To an ma kashafi, ya zo mu kashafi bakin manzo Allah. Yace zaka je rijiyar Ibn Garwana ka shiga ciki, ka yi a hankali, zaka ga wani ƙuduri, zaka ga tamimatun wata laya, ka ɗauko ta. An gane? Sai dai Ali ya hau doki yana wata irin tafiya, shi kansa ya san akwai tsaro a jikinsa. To Allah, annabi ya ce Aliyu ga Allah nan ba an gama ba. Na rantse da Allah Aliyu sa ice billahi gani ke zai ji da duniya a wannan lokacin, saboda annabi ya masa addu'a. Duniya ba shi sa to kullun abin da muke cewa da bayan Allah, mu rinka kula, a rinka kula da manzo Allah, a rinka kula da manzo Allah, a rinka kula da manzo Allah. An gane? Sai dai Allah ya je tara an taru da makamai, ga kibiyoyi, ga mashina, ga takubba, ga barandami, ga waye, ana tsare da rijiya, a ga mai taba ta. To ga Aliyu dan Abu Talib shi kadai, karramallahu wajahu.
Yana zuwa ya jefar da dokin guda idda ki dutsen, na rantse da Allah mutum 3,000 ne suka ɗora dutsen. Sai dai alaka yi dutsen da kafa ishuras. Ka kalli dutsen da mutum 3,000 suka murgino shi. Isa kafa shura dutsen, dutsen ya gangara ita bucan idda ki wani dutse suka faɗi. Dutse da dutsen. Sai dai alim ya kwanye leƙa ya ga ya zurfin rijiyar take faɗa yi.
La ilaha illallah.
I faɗa tunjum. Ba malam masoya annabi kai masu jin magana manzo Allah aka ce ala an tashi. Karramallahu wajahu. I shiga rijiyar ita kogo ne ma da rijiyar kogo ne sai ka shiga cikin kogon kai tafiya. I shiga wannan kogo i fito, i shiga wannan kogo i fito. Wata mesa da ta ga Aliyu a cikin kogon tafkekiya ba murtikekiya na ɗanɗiya tana saman cikin ruwan kogon daga ƙasa. Sai dai Ali ganta ya ga bata kula shi ba, ije kusa da ita yi waga waga kawai sai ta haka ta laɓe. Eh to ai ta ga zakin Allah, ta ga zakin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ba? Shi ana guje mata, shi so ya mata taba shi ba murɗe ta. To tunda ba taba shi ba, ba ruwan sa da ita, sai ta laɓe kawai ta haka tana kallon Ali ta gefen ido. Kai ya taba ta, sai dai Ali initsa sai ya ji wani dutse. Dutsen da aka ɗora laya kenan. Sai murginar da shi, sai laya ta taso sama mutum ya! Sai dai Ali bi ta yi nan, wallahi sai da ije haɗa ta da wani kogo, imatso ta haka, ya shaƙe ta layas. Sannan ya fito, ya hau doki ito, yana gudu, yana gudu, annabi ya tara mutane a fada, an ce ga wani abu da za a yi. Mutane an cika sai ga sai dai Ali. Can kuma wasu sai da albaito, abisha abisha ya ɗauke ta ina. Waye zai zo wannan fadar? Annabi na zaune a wajen. Babu. Izo gaban annabi alaihi salam ya ce ya rasulullahi gata, aka ajiye ta akan tebur. Wallahi tsalle ta rinka tana kukan jinjiri. Allah ya fadda wannan sura su biyu ne suka taɓa sauka a Qur'ani. Allah ce qul ka ce ya annabin rahama ka yi haƙuri, a'udhu ina neman tsari bi rabbil falaq da ubangijin falaki. Ina neman tsari da me? Daga ubangijin falaki. Aka ce me falaki? Sai aka ce falak huwa wadun fi ƙa'ar jahannama. Kaji ba? Wata rijiya ce a ƙarƙashin jahannama take, ita ce falak. Ka san akwai falaki, akwai falaki. To falaki din ga wani ce ai wancan karatun daban ne ai falak din, an gane ko? Saboda haka Allah ce ka ce ina neman tsari da wannan kangararren mutum, bujirarren mutum, kangararren aljani, bujirarren aljani, maƙiyin annabi Muhammadu, shi ake sa a cikin falaki. To a rijiya ce fa a jahannama, a jahannama ƙarƙashin jahannama. Ka san ko bala'i ya kai bala'i. To Allah ce ka ce ina neman tsari bi rabbil falak da wannan ubangijin da ya ƙirƙiri wannan wajen. Min sharri ma kalak, ka ce ina neman tsari a wajen Ubangiji daga sharrin duk abin da ya halitta, kome shi, duk sharrinka in dai kana da shari to an gama da shi. Wa min sharri ghasiqin iza waqab, ka ce ina neman tsari daga sharrin dare iza waqaba, in ya taro duhun sa ayi jiru. Sadda ake makirci, mai kulli yake kulli, mai tofi yake tofi, mai binniya yake binniya. La ilaha illallah. Kaji ba? Aka ce da annabi ka ce ina neman tsari da ubangijin wannan lokacin daren, lokacin da itaro duhunsa, sadda ya yake makirci. Wa min sharrin nafathati fil uqadi, ka ce ina neman tsari daga sharrin mai tofi cikin ƙudurin niyyarsa mummuna, shine Lubairu ibn Harisa, shi da mutanensa. Wa min sharrin nafathati, na tha'un ne na ca ne, an gane, nafathati fil uqadi, ina neman tsari a wajen Ubangiji daga tofin mai tofi a cikin ƙudurinsa mummuna. Wa min sharri hasidin iza hasad, ina neman tsari daga sharrin mai hasada in ya kullo hasadarsa. To kaji tun a lokacin akwai masu yi annabi Muhammad hasada. To bare ne yanzu mahaukata ma, shashakai, daƙiƙai, dabobi, jakuna. Wallahi ai duk wanda zai yi manzon Allah shari algab, ai jaki ne, ai daƙiƙi ne, daƙiƙin ma murakkabi. To duk sadda annabi fa ya faɗa da ya ce qula udhu bi rabbil falak, sai aya ta yi ƙara inya inya inya, ta yi ƙara.
Ɗauri ɗaya kwance kansa da kansa, ba annabi ne ya taɓa ba, kowa zira ido ana kallon ikon Allah, yau ga ƙulle-ƙulle yana kwance kansa da kansa. An gane? Ya gama fita, to sai aka juyo nan. Allah ce ga ɗaya suras, ka ce ƙul a'uzu bi rabbin nas, ina neman tsari a wajen ubangijin mutane baki ɗaya, tun daga Adam har ƙarshen ɗan da za a haifa ma a ƙarshe. An gane ai? Malikin nas, ubangijin mutane shine mamallakin kowa da kowa. Ilahin nas, kace Allah mutane, la ilaha illa shi sa Allah ya turo kansa dan ya nuna wa annabi ƙarfin mulki da isarsa akan komai. Kaji ba? Malikin nasi, ilahin nasi, mamallakin mutane kuma Allah mutane. Min sharril waswasil khannas, kace ina neman tsari daga sharrin ƴaƴan shaidanu ma. Ka san zuma shaidanu akwai ƴaƴansu, su ne khannas, ƴaƴan shaidan wanda za ka fito waje kana fitsari su yi ma tsartuwa, ka je bakin rami kana fitsari su yi ma tsartuwa, bakin kududdufi su yi ma tsartuwa, bakin masai su yi ma tsartuwa, bakin fadama an kaje su yi ma tsartuwa, ka je gona bakin wannan lambun da yake taruwa su yi ma a ɗan kwarin kunya su yi ma tsartuwa. Duk wani sharri, an gane ai, shine khannas. Allazi yu waswisu fi sudurin nas, la ilaha illallah. Kaji ba? Allazi yu waswisu, ai dan in rarrabe ma shi, ka sai ya ce wusu wusu, me wusu wusu? Eh, ka san kwara ai dalla dalla. Allazi yu waswisu fi sudurin nas, ka ce ina neman tsari daga sharri ‘ya'yan shaidanu da shaidanu na mutane wanda suke sa wasu wasi a ƙirjin mutane. Kawai mutum yana zuwa sai ya ce wa na shari, hana na neman abincinsa, toshe masa hanya, ƙwace jarinsa, in ya riƙe kuɗi kai ya ƙaru, in ya riƙe kuɗi ya lalace, haka kawai dan bala'i. Sharrin shaidan ne ba, sai ya sa ma wa yar wai kawai dan uwanka wannan kasuwanci nake, wane yana kallo na a kashe kasuwarsa, haka ba za ka ji ana cewa dan bala'i malam. Bayan Allah alganiyu ne, yana da abun da zai bai kowa, ka je ka nema bangon Allah. Shi sa wallahi malam ni daɗin da nake ji ko tun da nake, kaga ba alfahari ba, na rintse da Allah ban taɓa wani shari ba. Kuma nake cewa idan ni a rayuwata na taɓe wani shari, na ɗaga kai in ce Allah kai na kaza, to Allah ya da shi kaina ko ya kan zira'ata. Ban taɓa yi ba. In ɗau abu in binne in cuci wani, bayan na san akwai Allah nan gaba zai titse ni tambaye ni, dan me zan yi wannan haukan? In cutar da musulmi, in cutar da bawan Allah? To dama ni ban iya ba. Na san su iri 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 iri, Allah gafarta malam, amma Allah ban sani ba, ban taɓa yi ba a rayuwata. Shi yasa nake cewa Allah ka sani ban taɓa cutar da bawanka ba, in ma asiri ko in ma san mu ko in ɗaga hannu ce Allah ka ɗora wa na wahala, Allah in kuma na yi ka sani ka da shi kaina ko ka da kan ‘ya'yana, duk ka ɗora musu, ba ruwana gafarta malam. Sai dai ka je kai ta zarge zargen ka ko ba haka ba? Mu abin da ya dame mu manzo Allah ne ya dame mu, shi kaɗai muke so muke ƙauna, dare rana safiya mace magana ta ƙare. To ka ji ba? Minal jinnati wan nas, kace ina neman tsari daga sharrin mutane da aljanu. Magana ta ƙare. Ana gama faɗa sai ƙarshen ƙullin ya warware. Wannan aya 5, wannan kuma aya 6. Annabi sai ya ji kamar kai ne yanzu in ɗora maka buhun gero 2. Ka gane? Kana cewa a sauke ma, ka yi shiru, sai aka kama ana sauke ma, ai kaga za ka ji wani daɗi. To kamar haka ya ji, kamar a zare gaya aka ce a yi gashi daga jikin gaya. Annabi iji wasai. Sai sabbai suka ɗau makamci, a ku tsaya. Sadda aka yi abu mai kuka yi? Ba abin da za ku iya, me ni shi ya mun komai. Ba ku so kare ni ba, Allah ne. Shi sa ko yanzu wai wane ya mun kaza zan yi je wa za ka gaya? Ka je kai addu'a, ka nemi tsari wajen Allah subhanahu wataala ya tsare ka ikare ka, shikenan magana ta kare. Duk wanda ya ma shari ita annabi kan karama. Annabi sai ce kakku komai. Sadda abun ya faru me kuka yi? Allah na shi ya kaddara kuma yanzu ya ba da sauƙi, kuma ku nemi tsari. Wannan na baku. Annabi ya ce kowa ije ya karanta ta.
Ta yi masa maganin dafa'i, ta yi masa maganin tsari, kuma tsari in yi same ka har abada aljani ba zai cuce ka, mutum ba zai cutar da kai ba. Su ake tsoro ba, ko ba su ba ne? Sharrin mutum da aljan. Ƙarshen aya ma mai tace? Minal jinnati wan nas, daga sharrin mutane da sharrin aljanu. Ba su ba ne masu sharrin? To an nemi sharrin, an nemi tsarin a wajen mai su gaba ɗaya. Magana ta ƙare. Shi yasa ba mu ba ku ita. Annabi Muhammad ya bayas. Ka san da ya ba da wannan ya ce aje a karanta, in ka zo za a kwanta kai ka karanta falaki kafa 9 ko kafa 7, nasi kafa 7 ko kafa 9, ka tofa a hannu, ka shafa a fuskarka. Kullum za ka yi kwana 7, in Allah da wani mai shari in yi tunkare ka da shari, sai Allah ya nannaɗa sharin ya ɗora maka kayansa. Abubakar Saddiqu ibn Abu Quhafatu, sahabin Annabi Muhammadu kuma abokin Annabi kuma sirkin manzon Allah. Eh, ka san shi ya haɗa abubuwa da yawa. Sai ya rubuta Abdurrahman ɗansa falaki da nasin, sai ya ninke laya. Ita ce farkon laya a zamanin Annabi wacce ga ta za a ɗaura ta. Dan Annabi ya tadda tamima tamima layoyi amma na kafirai. Har yi magana akan tamima, shine wasu suke yanke mana karatun. Ai ka ɗauko mun asalin karatu kai mun, kakka yanko mun shi. In ka yanko mun shi, to ni yanko ma yanzu nai gindin yanzu abun na gaya ma, ko ba asalin abun na gaya ma ba. Za a ce kakka rataya laya, in ka rataya ka shirka, in juwa ba gaya ma. Wai gaya ma? Waccan da ake yi, ba na so in shiga wani karatun, an gane? Waccan da ake yi, ai Annabi ya tadda su ne. Sai ka je in kana ciwon ciki, maɗaci maɗaci, a'a faru faru, ba ni da magani, ban dogara kowa ba, faru sai da kai, ba ni magani, sai ka sassaka, sai ka samu jela ta sa, ko jela ta raƙumi, ko jela ta jaki, ko jela ta doki, sai ka ɗau wannan abun sai ka rataya ka naɗe ta layas, sai ka ce to ga magani na, maganin ciwon ciki ga kai za ka warkar da ni, ba fa Allah ba, sai ka sa. Sai Annabi ce to man ta'allaka hazil tamima faqad asharaka, wannan ya rataye waccan abas ya shirka da Allah. Zaka ce ga wani abu zai warkar da kai bayan Allah? Wannan ko sunan Allah na rubuta. Allah gafar, ya za ka mun da hankali na gabarin karatu? Eh, wannan Allahun ne saukar da ita, ba wancan na shirman ba. Ko kuma a samu hancin alhanzir, duk suna yi da shi, ko hancin doki, duk ana yi da shi, ba zan faɗa ba ne, an gane? Sai ya mutu za a je a yanko hancin, sai a faɗi kalmomi, wannan abun shi zai tsare ka. To wannan sai ka rubuta, sai Abubakar sai rubuta falaki da nasi, sai rata Abdurrahman, sai ce je gaida Annabi. Ai ya faɗa ne, ya tura shi dan ya ji mai Annabi zai ce. Ka san Annabi yana gani sai ce kai Abdurrahman, me wannan auyenka? Babana ne ya naɗa mun. Sai ya ce irata ya ma, ya ce je kira shi. Ije kira Abubakar, ya ce Abubakar, me wannan auyen Abdurrahman? Sai ce ya Rasulullahi, falaki da nasin nan ce da ka faɗa, ba zai iya karanta ba sai aka rataya masa ko a cire. Sai Annabi ce kai ina Abdurrahman, magana ta kare, aje ai. Kaga da Annabi sai ya ce a cire. Ka gane? Idan Annabi aka yi abu, in ya faɗa abu, in ya bari aka yi, to sunna ne, ya zama sunna. Kai baka isa ka fito ka ce da mu babu kyau ba. Na rubuta ayatul kursi na rataya dan in samu tsari a wajen Allah na. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, na san zai mun komai. Sai ka zo ka ce da ni shirka ne, ƙarya kake yi. In ban sa na Allah ba, ai zan sha magani in ce warkar da ni ko? To wancan da na sha shi zaka ja kunne ma ka ce in ka zo sha ka ce maganin nan ba kai zaka warkar da ni ba, wannan ya kirkiro ka shi zai warkar da ni, kai sula ne, tawassuli ne kai, sai ka sha sai ka warke, sai ka ce Allah na gode, Allah ka warkar da ni. To ba kai shirka ba a nan. Bare wannan sunan Allahu ko in rubuta in sha sunan Allahu na, in Allah bai warkar da Alqur'ani shifa'un linnas, waraka ne ga mutane, ba kai ce ba? In Qur'ani bai warkar, akwai mai warkar da ni? To ka ji dalili, an gane? To wannan idan mutum yayi yana samun tsari. To akwai kuma na sha da na waye da sauransu suna da yawa, an gane ai.
Allah ƙara lafiya. Akwai wata tambaya nake so zan yi.
Na?
Tambaya ce.
Ta me?
Yawwa, mutane ne, mutanenmu na YouTube.
Na'am.
Da irin su Facebook.
Na'am.
Sauran jagwaran da muka saka bidiyoyi da ake ta saka irin waɗannan tarihi da makamantansu su Albidaya wannan haya.
Eh, Allah sarki, na'am.
To kusan ganin Albidaya nan da aka fara yi, sai mutane suke ta magana akan cewa shin akwai wata gidauniya ne wadda aka buɗe ta a zawiyar ka ta ba ɗan tallafi saboda yaɗa ƙaunar manzon Allah dai da ake shiga lungu saƙo ga maulidi ya kawo kai.
Na'am.
To shine suka ce in musu wannan tambayar ne.
Mu ba mu da wata gidauniya, gidauniyar mu ƙaunar Annabi Muhammadu. Ka zo mu haɗu da kai mu so Annabi kawai shine gidauniyar mu. Ita ce babbar gidauniya wacce muka sa ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ba mu da wata gidauniya. Mu taɓa cewa ga wata hanya da wane za ka zo kai wane ka zo wai ka taimaka mana dan yaɗa wannan, a'a, muna yaɗawa ne dan Allah, dan ƙaunar Annabi Muhammadu. Idan ba wanne isa ya sauke haƙƙin manzon Allah babu shi. Kawai abun da yadda na sani in yi za ka yi, ba zai ka tambaya ba. Muna da wannan da aka yi kwanaki, mota ce ko? Muna da mota ta gajiya motar mu. Mu kullum ba mu da wani matsala da za mu ce ba mu kuɗi, a'a. Kawai mota ce muke da ita, motar nan ta gajiya. Tayoyinta ma sun yi sanyi, kuma ga duk jihohin nan da ita muke zuwa. Kuma ga lokaci ya taho. An gane? To idan wani abu za ka yi, motar nan an ce ta ci wajen miliyan 4. To yaya? Sai an kuma sauke injin ta ma gaba ɗaya. An zo tayoyi sun lalace. To ya za yi? To kaga in gidauniya ce, mu ba mu da wata gidauniya illa gidauniyar mu mota da za ta isar da saƙo mu je mu faɗi Annabi Muhammadu. Shikenan mu bar da wannan, ba ma so ka ɗau kuma duk wanda ma zai taimaka akan motar in ba dan Annabi zai ba kai mana, ba ma buƙata, ba ma so kwata kwata, an gane ai. In zai yi amma hanya a buɗe take. Mota ga ta nan ta lalace, ko ka aiko mar da mota ka ce ga ta nan a kewaya a yaɗa ƙaunar Annabi Muhammadu. A ga wannan abu a haɗa a je a yaɗa ƙaunar manzo Allah, motar nan ta samu a canja ta, a sai da ita, a cika a sai sabuwa ko a aiko da sabuwar. Tafiyar manzon Allah ce, ba ta wani abu ba, an gane ai. Kuma kowa ya sani don nabi Annabi Muhammadu kwandala Allah sai ya baka biliyan 1. Duk abin da za ka yi in dai dan Annabi Muhammadu za ka yi shi, na rantse da zatin Allah ba za ka faɗi ba. Sai Allah ya baka a nan duniya, ya baka a lahira, sai ma ka manta a ran alkiyama Allah ya ce ina wanda suka yi kaza, ce ga su. To kuma ga ta goma shi yau daga Allah, duk wanda idafa wannan annabin Allah ba zai ƙyale shi ba. To ni na yarda da wannan. In wannan ce, muna da matsalar mota, motar mu ta yi laushi, inji ya lalace, ga ta nan ai ba a ganin ma muna yau da ita.
Gaskiya.
Ko? To kaga idan mutum wani abu zai yi, to ga mota nan, ko ka ɗauko mota ka ce ga ta nan saboda ƙadarin Annabi Muhammadu.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
A ga wani ɗan taimako nan saboda ƙadarin Annabi Muhammadu, a ƙuƙƙulla a sai wata motar.
Na'am.
Shikenan in an yi wannan masoya kun yi aiki, kuma Allah ya saka da alheri. Ba zan ce kar ai ba.
Allah ƙara lafiya.
Ai ko wanda ai akwai, ai ko a zamanin Annabi akwai wanda Allah ya ce za su yi yaƙi da kansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu ko ba za su iya ba, amma a jihunsu za su yaƙi. Haka Allah ya ce a Qur'ani. A gane ko?
Na'am. Na'am.
Za su ɗauko taimako su ce da manzo Allah ga wannan ya Rasulullah. Wallahi ya Rasulullah mu matsorata ne, ba za mu iya zuwa wajen kashe-kashen nan ba.
Na'am.
Amma Allah ba su dama ya ce to amma kun ba da taimako za a ba ku lada, wannan suka je yaƙin sun bi ku.
Shikenan.
Shikenan kuma a karɓa, an gane ai. To duk irin wannan ana yi.
Na'am.
Duk wanne ya taimaka aka shigar da ƙaunar Annabi Muhammadu ka a yaɗa ƙaunar manzo Allah kamar inda ake yi ɗin nan, an gane?
Na'am.
Ai kaga Allah ba zai ƙyale shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka mun wata gidauniya ta mu ɗaya ce, mota.
Na'am.
Ba mu da wata matsala in ba ta mota ba. Kullum abin da za mu faɗa na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba biyan mu za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Mu hadiyya ce ga ruhin Annabi Muhammadu.
Wane mutum? Sallallahu alaihi.
Hadiyya ce ga masu ƙaunar Annabi Muhammadu na duniya. Duk mai ƙaunar manzo Allah yanzu zai fara jin Annabi. Ba mun ce muna yin awa 500 ba, gashi nan muna yi.
Gaskiya ne. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Muna yi kuma ana saki ga su nan.
Sosai.
Don Allah da mu na san kuma za a yi ta gayyata, za a rinka furfuta. To kaga abin da za a je a fitan nan ba a ƙasa za a je ba, dole a mota za a je. Ko ba haka ba?
Na'am, gaskiya ne. Na'am.
Kaga aka ɗauko mota aka ce ga ta nan an bayar a je a yaɗa ƙaunar Annabi, an ba da motar ne saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Annabi Muhammadu zai saka da abin da inninka motar dubu.
Gaskiya ne.
Ai haka take dama, ai tafiyar manzo Allah ka take. Kuma Allah izo ita goma shi akai.
Na'am.
A ga wannan a haɗa a sai motar nan, alhamdulillahi.
To. Masha.
Kaga da wancan ya an ce kan ɗaki mutum ɗaya baya ɗora jinka, amma da ka kama can na kama can sai mu ɗora.
Eh ba. Gaskiya ne.
Haka ne ko? To in wannan ce ba matsala.
Ƙwarai da gaske. Haka ne, gaskiya ne.
Duk wanda zai taimaka ya san ga hanyar da zai taimaka.
To. To za mu iya kamar yadda muka yi wancan lokacin, kaga an saka akawun wanda mutane wasu ma ni ban ma san su ba. Suka rinƙa sakawa saboda wasu suna so su yi ne ba ma a san sun yi ba.
Eh. To kai ka sa akawun naka ne ka saka, in sun taru a samu waɗanda suke da haƙƙin abun a ce ga kaza.
Yawwa to. Na'am.
Kenan kawai.
La a karanto na za a addu'a ayi addu'a, kuma annabi ya san wanne suka yi masa.
Gaskiya.
Ai dama ko ka ce kai ko baka ce baka yi ba, Allah da kai dan shi kai dan manzon Allah sun sani. Ba haka bane?
Gaskiya.
Ai magana ta ƙare. Allah ya sa dai mu dace.
To amin ya.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Na'am.
To dama dai shine wannan, akwai tambayoyi da yawa dai, to amma na ga yanayin lokaci ga kuma yanayin To shine abin da ya sa.
Eh, gaskiya gashi za a yi sallah, eh. To masha Allah.
Insha Allah.
Ba wata magana ko?
Eh, babu komai dama.
To na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Fatiha. Masha Allah.